Shi ya faɗi kalma ɗaya an ko lafazi ɗaya an masa wato guda huɗu. Ce kai ma aminci tabbata gare ka kai alƙalami da rahamata da albarkatuna.
ثم ألهم بكتابة ما يكون
Daga sai ƙara kinsa alƙalami cewa ya ci gaba da rubuta abin da ke a sannan Da abin da zai wato yake zai zo nan gaba ya laƙiya masayaci.
وما هو كائن. حتى آل أمر الكتابة إلى ذكر أهوال الأمم.
Har dai kuma lamarin rubutun sai juya ya zuwa ambatan halayen al'ummatan annabawa.
فكتب في حقهم.
Ya rubuta cikin hanyar al'ummatan manzanni alaihi salam.
أن أتقياءهم.
Cewa masu jin tsoron Allah daga cikinsu da masu jin Allah suna cikin aljannatu.
ومطيعهم. في الجنان. وأن أساتهم.
Kuma masu sabon Allah a cikinsu da azzalimansu suna cikin mutace.
وبغاتهم في النيران. أن تنتهى إلى أمة سيدنا محمد عليه السلام.
Aka yi ta yi ta yi har 312, har ita ko dai zuwa al'umma masoyinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu kenan.
نعم، فأراد أن يكتب على ذلك النسك.
Alƙalami tun da ya saba wannan aiki har sau 310, sai ga ai ba sai ya jira sabon umarni ba, yanzu kawai sai ya zarta abin da ya saba rubutawa, sai da zai rubuta wancan rubutu da ya saba wa mutum manzanni alaihi salam, kuma zai rubuta a haƙƙin mu cewa an atqiyahum mudihim fil jinani wa anna usatahum qadun fil nirani. Idan zai rubuta wannan wato hukunci a kanmu fa kuli ba. Na'am.
حتى انتهى إلى أمة سيدنا محمد عليه السلام.
Shine har ita ko za a ambatan halin al'ummar shugaban annabi Muhammad, amince Allah ya tabbata gare shi.
فأراد أن يكتب على ذلك النسك.
Alƙalami sai in fa zai yi rubutu akan mu akan wancan tsarin da ya saba.
فكتب على جناب الأكرم.
Min janabil akrami, saka wato zantar da shi daga fadar Allah mai girma, aka ce da shi: Alƙalami, ka radabi mana.
تأدب يا قلم. يا قلم.
Ya kai alƙalami.
في حق حبيبي محمد.
Kai rubutu a haƙƙin al'umma masoyana sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أمة مذنبة.
Abin da za ka rubuta musu, ita al'umma ce mai yawan zunubi, amma ta gaba da Ubangiji mai yawan gafara.
ورب غفور. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا
من العناية ركنا غير منهدم داعينا لطاعته
لما دعانا بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. بشرى لنا معشر الإسلام.
A farin ya tabbata gare mu ya mu jama'ar musulmi.
إن لنا من العناية ركنا.
Lalle kamar da wani ginshiki nake bintar Allah ta'ala.
غير منهدم.
Ba mai rushiya ba, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
لما دعانا الله داعيا لداعته
Ya Allah ya kira wannan mai kiran mu zuwa bin sa.
بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم.
Cikin Mu kuma sai muka zo mun ya fiya girma al'ummatai duk baki ɗaya.
صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولما أراد المولى أن يجعل في الأرض خليفة.
A haƙƙin sa cewa zama wasu rahama ga dukkan halitta alaihi salatu wassalam, duk abin da bawa ya aikata in dai bai kai girman shirka ba, in dai wannan abin sunansa sabo, komai kabirancin sa a cikin wato kaba'iru, to in dai yi tausayi da manzon Allah sallama, in dai abin ya shafi tsakanin shi da mahallicinsa ne, babu hukukul adami ne a ciki, to Allah ta'ala zai gafarta wannan zunuban komai yawansu. Kalli Abu Jahil la'natullahi alaihi, fir'aun hadhihi al-umma. Shi lokacin da Allah ta'ala ya saukar da cewar wato shi sarki ne mai yawan gafara, qul ya ibadil ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kila kuma tan wannan ayar sai Abu Jahl sai ya ce: Allahumma in kana hadha huwa haqqa min indika famdarna hijaratan min as-sama'i aw itna bi azabin alim. Abu Jahil sai ce ya Ubangiji, dan malamai sun ce idan ba wa ce Allahumma, to kuma ya roƙi Allah ta'ala da dukkan sunayensa baki ɗaya da dukkan sifofinsa subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Allahumma, ya mutancin mu bauta masa, ya mai renon kowa da komai da abin da ya dace da shi, to Allah a barkan sunayenka da sifofinka ka biya mu buƙata ta iri kaza. To shi Abu Jahil ya san ma'ana wannan suna gwargwadon abin da ya sani, sai shi ya Ubangiji, in dai wannan abin da Muhammad ke karantawa gaskiya ne daga wajen ka yake, kuma da alƙawarin cewa in ba a yadda ba za ka yi azaba, yake to su sun ki yadda da abin da ke karanta masa din, wato a zo musu da azaba mai raɗaɗi ko kuma a musu wato ruwan wuta. Subhanallah. Amma Allah ta'ala ne ya ce masa, Allah ta'ala sai ya ce: wa ma kana Allahu yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Ai Allah ai yayi dare, Abu Jahil da irinsa irinsa sun yi dare.
Ai Allah ta'ala, ya Rasulullah, kai haƙuri, Allah ba zai musu azaba mutukar dai kana cikin su. Kuma idan ka fita ko ka bar cikin su, mafi yawa idan ina son daina ganin ka tare da su, to mutukar dai suna istighfari, Allah ba zai azabce su ba. To sai zama yau shine kariyar ahalin duniya a yau, ba mutane kaɗai ba, dukkan kauni. Yau istighfarin nan shine muke cin alfarmarsa a duniya, amma ba don haka ba ada tuni sai dai labarin. Sai labari, domin duk abin da yake jawowa a halakar da wato halitta ko bayi wannan zamanin namu a wannan duniyar, ba abin da ba a aikatawa, har ma ana an ƙara da abin da su 'yan baya masu sabawa ɗin ba su san shi balle su aikata shi, yau ana yi. Misali, alaihi salatu wassalam, ko Allah ta'ala ya gaya mana cewar min ajli zalik annahu man qatala nafsan ghayra nafsin aw fasada fil ardi fa ka'annama ahya an-nas jami'an. Saboda abin da Kabilu ya aikata da dan wasa Habilu alaihi salam, ya kashe shi ba laifin tsaye balle na zaune, sai aka yanke hukunci tun daga wancan lokacin har zuwa tashin kiyama, duk wanda ya kuskure ya kashe wata rai ba tare da wannan ran ya kashe wani balle ce ya yi ramuwa, to za a ɗora masa wato zunubi kamar ya kashe dukkan rayuka duk baki ɗayansu. Alaihi salatu wassalam, hadisi da ke fassara wannan aya sai ke cewa la zahabu dunya ahwan inda Allahi min ihraqi dam imri'in muslimin. Wallahi da a ce ga kaddarawa da zai yi a ka'idar hankali a ce a samu wani shaki ya bambin ɗin duniya duk baki ɗaya, a rasa ahalin cikinta da dukiya da komai, ya ce shi ne sila. Ai masa akwai laifi ko ba mai kokwanton laifi akan wannan. Alaihi salatu wasallam sai to wallahi duniya ta lalace ta gushe, wannan laifin ya fi sauƙi a wajen Allah ta'ala, gara ai wannan laifin da a zubar da jinin mutum musulmi ba ɗaya tal. To idan dai muka lalata da ke ciki yanzu, yawan jina ne nawa ake zubowa na musulmi? To shi kenan kuwa dole mu tsinci kanmu a cikin wato tasku iri-iri. Laraba suna wato wata karin magana, suna cewa man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so, to lalle kamar zai game da abin da baya so. Babu shakka muna cikin wani irin tasku a wannan zamani namu. Laifukanmu ne suka ja mana musibin da suke ciki. Allah ya haɗa mu da shugabanni marasa tausayi wanda ba sa jin kira balle shawara da su tausaya ma na ƙasa da su, saboda abubuwan da mu na ƙasa muke aikatawa da su na saman, da duk mun tattara akan laifi, Allah sai ya jarrabe mu. Muna tawassuli da wannan shugaba namu, Allah ka gyara zukatanmu da halayenmu da matsayin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu shugabanni masu tausayi na gari da matsayin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ka yafe kurakuranmu, ka ba ka saman lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa, bi alaihi salatu wassalam. Na'am.
وأن يظهر للوجود هذه الخليفة.
Kuma Allah ta'ala ya fa zai bayyana wannan halitta ya za a samu shi ne annabi.
نعم. ليشرف الكون بمولد الذات المحمدية الشريفة.
Domin halitta ya ɗauka da haihuwar shi annabi Muhammadu mai ɗauke jiki.
أمر عزرائيل أحد الملائكة الكرام عليهم السلام
Sai wani malaka Azra'ilu, ɗayan mala'iku masu girma, amincin Allah ya tabbata gare shi.
بأن يقبض من جميع الأمكنة الأرض
Cewa shi malaka Azra'ilu ya je ya yi damƙa daga dukkan guraren ƙasa yana abin da ke samun ɗaukaka da damƙarsa.
ما يتشرف بالقبض. فامتثل الأمر.
Malaka Azra'ilu sai ya da umarnin Allah.
ونزل إلى الأرض.
Ya sauka zuwa bayan ƙasa.
وأخذ من نواهيها من الطول للأرض.
Amma kafin Azra'ilu, an ce an aiki malaka Jibril ne a farko, daga shi sai Mika'ilu, daga shi sai Israfilu alaihi salam. Na hudun shine Azra'ilu, shine wato ya samu dama cika wannan umarni da kishi Allah ke nufi, ya ɗebo wannan umarnin da aka ba shi ɗebowa. Malaka Jibril da ya je ya zo duniya, sai tara duniya guri ɗaya, sai zama kaɗa baki bai da dil akili, kamar da ba su kasan wato plate ko kwanan abinci a gurin mai cin abinci, ina ganin ko ina da ko ina na duniya. Ya sa hannunsa mai albarka zai danke ƙasa, sai ƙasa ta dinga masa, wato dinga masa munashada, tana masa magiya, tana haɗa shi da Allah ya taimake ta, kar ya ɗebi wanda za a je a gina jikinsa, ya zama ya sabi Allah ta'ala ta zo ce sillar saɓawa Allah, Allah ya kawo ta da laifi ran alƙiyama ya hukunta ta. Malaka Jibril alayhi salam sai ya tausaya wa ƙasa, sai kasa ɗebowa. Da kyau shi Allah ya kaddara wato da wannan kujerar ta Azra'ilu alaihi salam. Da ya koma, Allah ya fi sanin abin da ya faru tsakaninsa da ƙasa, Je isar da sako, ya Ubangiji, ka fi ni sanin abin da ya faru tsakanin na da baiwarka ƙasa, amma na je dan cika wani umarni da ka bani, amma ce ta min munashada, kuma har tausayin ta ya kama ni, na kasa ɗebo, ya Ubangiji, ka fi ni sani. Allah ta'ala ce to shikenan. Sai aka aiki mala'ika Mika'ilu alaihi salamu cewa shi din ije tara ƙasa ya ɗebo guri guri. Shi ma da zai tara ƙasa kamar yadda Jibril yi, ya miƙa hannu, hannunsa mai albarka zai danƙi ƙasa, ita ma sai ta dinga masa magiya, tana haɗa da Allah ya taimake ta, kar ya ɗebe ta aje a gina jikin wanda zai saba Allah, ta zama cewa su ɗan sabon Allah, ta zama ita ma ta yi laifi. Shi ma Mika'ilu alaihi salamu ita ma sai a ƙasa ya kasa ɗebowa. Marra ta uku da yi bayani, sai aka aiki Israfil alaihi salamu, shi ma sai ji abin da ya faru da Jibrilu da Mika'ilu, shi faru da Israfilu alaihi salam, shi ma sai kasa ɗebowa. To sai aka tura shi na hudunsu, shine Azra'il malakul mauti alaihi salamu, da ya je ƙasa ce masa magiya, ce masa magiya, ce masa magiya, kamar ya ce ma sauran wato abokan aikinsa. Shikenan sai shi to na ji magiyarki, na ji bambaɗancinki, na ji kaza ɗinki, amma wannan ki haɗa da shi ɗin nan cewa in ƙyale ki dai shi, to shi ya aiko ni zuwa daidai ki, dan haka ba zan bar cika umarninsa ba dan magiyarki. Shi sai sa hannu sai da ɗibi wannan ƙasa guri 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 guri, har da addinin Allah ya kaddara za a yi masallaci a duwaran ƙasa, sai da malaka Azra'ilu ya ɗebo ɗakin turbaya a wannan gurin. Na Allah masallaci irin wannan ginin ne ko shayayye ya ɗebi dankin turbaya a wannan gurin, in dai za a riƙa yin sallah da sunan masallaci a gurin, to ya ɗebi wata dankin turbaya a wannan gurin. Shikenan da ya kai ƙasar, Allah ta'ala ya sa mun da ya faru tsakanin, sai ce kai ya aka ka samu ƙarfin wato rai na ɗebo wannan ƙasa? Shin abin da ya faru tsakanin ƙasa da abokan aikin ka, shi bai faru tsakaninka da ƙasa ba ne? Shi Ubangiji ka bi ni sani, amma duk abin da ya faru da Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, ne ma ƙasa ta magiya, amma sai na ce mata wannan ta haɗa da shi ɗin nan shi ne ya aiko na ɗebe ta, da haka ba zan bar cika umarninsa ba don magiyar ta, sai na ɗebo. Allah ta'ala zai ce to tunda kai ƙarfin rai ka kasa tausayin ƙasa ka ɗebo, to kuma duk wannan halitta da ƙasa ɗin nan kai ne za ka an so ran shi. To daga wannan ne ya samu kujerarsa ta malakul mutu, ya ji malamai, ya samu wannan wato ofis na wato mala'ikan mutuwa alaihi salam. Shi ne nan ma nake ce mana saka tura sai yanke waɗannan wato shugabannin guda uku a dan takaita littafin nasa. Shi na wato na farko shi ne mahallin shahidi, sai ce sai aka tura Azra'ila sai ɗebo wato wannan ƙasa. Da ɗebo ƙasar, sai ƙasar ta zama mai wato kala daban-daban, kala 63 in ji malamai. Kuma sannan aka dinga kwaɓa ta a wannan tafki, a wannan tafki, a wannan tafki, a cikin wato kogunan gidan aljanna, sai da aka kwaɓa ta a tafki daban-daban daban, shi ma kala 63. Sai zama Annabi Adam alaihi salamu ina da halaye daban-daban 126. Dukkanin mu ƴaƴansa nan maza da mata mun gaji wannan. Shi yasa wato Bahaushe ba yadda yake cewa mutum wai tara ne bai cika goma ba, ya fi tara, ya ma fi goma a halin ɗan adam. Kowanne ne namiji ko mace yana da halaye kowannen mu 126. Shi sa in wani abu ya bayyana gare shi a wajenka, sai ka rantsa da Allah kamar ba na ka sani jiya ba ne ko ɗazu. Shi sa ba yake cewa mutum kunshin Allah, wai ba wanda ya sani sai Allah da ya yi shi. Shi ma bai san iya da wani halin ba sai ya bayyana. To kowannen mu mun gaji babanmu Annabi Adam alaihi salamu, mazan mu da matan mu kowa yana ɗauke da halaye 126. Sai da Allah ta'ala ya wato ba shi rinja akan zuciyar shi, ya wato saita masa ita, shi ke na waɗancan halayen miyagu sai su ɓuya, ba ma zai san su balle wani sama ya sani, sai dai na kirkin. Na'am.
Na'am.
Wa wajen jima'iha.
Na'am.
Wa wajen jima'iha ko?
Wa ujinnat bima'iha ban ga wurin. Fa abha liturabi.
Bakar kalla. Wani wannan kwamiti yana roƙon 'yan mintuna.
Na'am.
A ɗan tsaida a yi zikiri su raba abinci.
To.
Sai a ci gaba.
To shi kenan. To bari mu wannan. Bari mu kai salatul fati.
To.
Mun kusa salatul fati sai a ga gurin. Na'am.
Ay, Fa abha.
babu hagu.
فأبهى للتراب رفيع قدر
لسر تواضع في طبع ذاته، فشرفه الإله فكان منه وجود الآدمي في الكائنات، وأبهى للتراب
Annabi Adam ya zo mai madaukin daraja ne a gurin Allah saboda an halicce shi da ƙasa.
لسر تواضع في طبع ذاته.
Saboda sirrin wato kaskantar da kai ya tabbata cikin halittar cikin annabi Adam.
فشرفه الإله.
Allah ya ɗauka shi annabi Adam.
فكان منه جود الآدمي.
Sai zama samu bani Adam a cikin halittar Allah, dai ga dan Adam a cikin halittar Allah, to minhu daga wani Adamun ne, ba daga wadancan Adaman da suka ce ba kamar yadda bayani ya gabata a baya.
نعم. ثم أمر المولى ملك جبريل عليه السلام.
Sai Allah ta'ala sai wani malaka Jibril alaihi salam.
أن ينزل إلى الأرض.
To cewa shi ma ya sauka zuwa bayan ƙasa.
لجماعة من سادة الملائكة.
Amma shi ba shi kadai zai tafi ba, kamar da Jibril, kamar da za ya tafi shi kadai, a samu waɗansu wato shugabannin jama'u na mala'iku masu siffatuwa da cika da dabai ga Allah.
المتصفين بكمال الآداب. وأن يأخذ من أشراف مكان الأرض.
In ya je shi ba guri ɗaya zai ɗebo ƙasar ba, ya duba gurin da ba kamar sa a gurin Allah bayan ƙasa duk duniya, ya duba gurin da ya fi ko'ina alƙadari a gurin Allah ta'ala, to sai ya ɗebo dangin turɓaya a wannan gurin.
فنزل بالملائكة المكرمين مأمورين
Malaka Jibrilu sai sauka zuwa bayan ƙasa da wancan mala'iku aka ce su raka shi.
إلى البقعة المقدسة.
Ba su zame ko'ina ba sai zuwa ƙasa na ban tsarkakewa.
التي هي قبر سيد المرسلين.
Wacce take cikin shugaban manzanni alaihi salatu wassalamu. Sai birnin Madina, ɗakin ummuna Aisha radiyallahu anha, a nan ne shi malaka Jibrilu sai ɗebo ƙasar.
وأخذها. نعم.
Ƙasar za a gina jikin shugaban halitta a cikin wato cikin mahaifiyarsa Nana Amina radiyallahu ta'ala anha, a nan ya ɗebo wannan ƙasa da izinin Allah tabaraka wa ta'ala.
التي هي أفضل من الفضة.
Sai a kwaɓa wannan ƙasa da ruwa ainihin tasnimi.
نعم.
Wato wannan ƙasa wacce ke ce mafi fari wa ne azurfa. Wasu yadda biha.
وصعد بها إلى عين التسنيم.
Sai haɗa wannan ƙasa zuwa ainihin tasnimi.
في جنة النعيم.
A shi ainihin tasnimin nan wani idan ruwa ne a cikin aljannar ni'ima wanda giya aljanna ma sai an haɗa ta da wannan ruwan take ƙara armashi.
فعجنت بمائها.
Allah ya cewa wa mizajuhu min tasnimin. Abin da ake cuɗa giya aljanna ta ƙara armashi a gidan aljanna shine wato ruwan ainihin tasnimi. To wannan ruwan da shi aka kwaɓa ƙasar da za a gina jikin shugaban halitta a cikin cikin mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallama, aka kwaɓa wannan ƙasa da ruwan ainihin tasnimi. Mala'iku suka wanke wannan ƙasa
وغسلوها في جميع الأنهار الجنان.
Suka wanke a cikin dukkan kogunan aljanna.
وصارت كالكوكب الدري.
Hatta sarat har sai da wannan ƙasa ta koma kai ka ce tauraro ce mai ƙarfin haske.
نعم. وسار بها جبريل مع طائفة من الملائكة.
Haske dai. Malaka Jibril alaihi salamu ya tafi da wannan ƙasa ta annabi a tare da wasu jama'u na mala'iku makaskata a cikin sammai da ƙasai Da koguna.
والبحار. وسائر الأقطار.
Da sassanin duniya.
ليؤم سائر الأنام.
Domin dai shi Jibril kuma dukkanin halitta.
بشرف هذه الطينة المحمدية عليها السلام.
Da ɗaukar wannan ƙasa ta annabi Gare ta.
فاعترف بفضله في العالم الغيبي.
Sa'ir arwahi.
سائر الأرواح.
Sun yi furuci da fifikon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun ana alamul gaibi, kowa ya yarda cewa manzo Allah ya fi kowa. Ba samu wato saɓani ba sai da aka zo wato alamul ajsadi, sannan waɗansu sun gani abin kamar ba haka ba.
وأخذ على سادتها الميثاق.
Sannan sai malaka Jibril sai ya riƙe alƙawari ga shugabannin mala'iku.
بمتابعة.
Cewa za su yi biyayya ga wannan ƙasa ta annabi.
قبل حلولها في الأشباح.
Tun ba ta fara sauka a cikin jikuna ba.
ثم ضمت هذه الدرة المكنونة.
Sannan suka taro wannan lula abar kiyayewa.
إلى الطينة الآدمية المصونة.
Aka kawo ta ƙasar annabi Adam abar kiyayewa.
وصور الجسد الآدمي.
Sai aka gina a cikin annabi Adamu.
بيده القدرة.
Da ikon na kudura.
ووضع النور المحمدي.
Sai sa annabi Muhammad a ciki sallallahu alaihi wasallama.
الذي هو أصل الأنوار.
Asalin hasaken baki ɗaya.
في صلب هذا الجسد الكريم.
A cikin wannan jiki mai girma cikin annabi Adamu.
الذي خلق في أحسن تقويم.
Wanda khuliqa aka halicci a cikin fikan daidaituwa.
وأمر الملائكة بالسجود.
Sai aka umarci mala'iku da cewa su yi sujuda ga annabi Adamu.
تشريفا لسيد الوجود.
Amma dan ɗaukaka ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama.
فسجدوا.
Suka yi sujudan nan su mala'iku.
طبق ما أمروا به.
Daidai da aka umarce su da su yi.
وبالسجود له.
Saboda wannan sujuda ne ga annabi Adamu.
ظفر كل واحد.
Kowane ɗaya cikin mala'iku ya rabauta.
بكمال مرغوبه.
Da cika abin da ke buƙata wajen Allah.
شرف الله بالسجود إلى آدم على وأباهم بالامتثال ربه.
من أملاكه. وعلى قدرهم على أفلاك.
شرف الله بالسجود.
Allah ya ɗauka wata kamala.
إلى آدم أهل الكمال من ملاك من أملاك.
Ga annabi Adamu. Wa abahum Allah ya ba mala'iku dasa saboda sun sani domin Allah ta'ala ya ce su yi, sun yi.
وأباهم بالامتثال رداه. وعلى قدرهم على أفلاك.
Sai darajar su ɗaukaka dukkan falakai baki ɗaya.
ثم صارت الملائكة الكرام تصطف وراء ظهر عليه السلام.
Sannan mala'iku masu girma ta zamo tana yin sahu ga annabi Adam alaihi salamu.
بالنظر للنور المحمدي المستودع.
Suna kallon zuwa hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ke abun ajewa a cikin tsatson Annabi Adam.
نعم، فسأل آدم مولاه حين علم باصطفائه
Sai Annabi Adam sai ubangijinsa ya ne san zaɓuwa ta sa gurin Allah.
أن يكشف له
Shi ne Allah ya bayyana masa abin da ya sa mala'iku suke yin safu safu a bayansa.
عن موجب اصطفائه. نعم، فأجيب من الحضرة.
Sai ka samu Annabi Adam daga hadar Allah ka ce masa: Mala'ikuna ya Adamu
إن ملائكتي ينظرون إلى نور حبيبي محمد الذي أودعته في صلبك.
suna kallon zuwa sai masoyina sayyidina Muhammad Wannan na ajiye shi a cikin tsatson ka yanzu.
وسوف يخرج من صلب إلى صلب.
Sannan shi zai fita daga wannan tsatso zuwa wancan tsatso.
متقلبا في الساجدين.
Yana mai jujjuyawa cikin masu sallah.
وهو خاتم النبيين والمرسلين.
Shi ne cikin annabawa da ma'aika.
فسأل آدم ربه أن يجعل هذا النور في جبهته.
Sai Annabi Adam sai roƙi ubangijinsa Shi ne Allah ta'ala ya dawo da wannan haske a goshinsa.
لتواجهه الملائكة.
Domin mala'iku su riƙa fuskantar su sai ya tsaya masa a baya.
فنقل النور المكنون بجبهته.
Sai aka ciro wannan haske mai kiyayewa daga Annabi Adam aka dawo da shi goshin Annabi Adamu.
وتشرفت. وتشرفت بذلك لكونها محل السجود للمولى المعبود.
Ita wannan goshi nasa ta samu ɗauka saboda zama hasken annabi a cikinta, saboda zama wata ce gurin yin sujuda ga Ubangiji abin abota shi ne Allah.
وأشرق في جبهته مثل الشمس المنيرة.
Wannan hasken Annabi Adamu ya ɗan kirkiri a goshin Annabi Adamu kai ka ce rana ce mai ƙarfin haske.
ثم سأل من ربه الأعلى
Har yanzu dai buƙatar Annabi Adam bata gama biya ba, sai sake roƙon Ubangijin sa maɗaukaki ina cewa
أن ينقل ذاك النور الأبهى
ina so Allah ta'ala ya ciro wannan hasken da mai kwarjini ya kawo shi ta gaba cikin gaɓaɓuwan jikinsa.
إلى عضو من أعضائه. نعم، يمكن له النظر إليه.
Wanda shi ma kallo zuwa ga wannan hasken zai yi gare shi.
نعم.
Wanda kila
فنقل إلى عضو السبحة.
litana amana ru'yatihi dai riƙa jin daɗi da kallon hasken annabi. Sai kuma aka ciro hasken, sai aka mai da shi ila asba'i musabbihati, zuwa yatsan sa ne tasbihi a wajen tahiyya, shine wato dan Ali.
نعم. وتشرفت لذلك لتحركها في التشهد
Ita wannan sababa ta Annabi Adam ta samu ɗauka saboda zaman hasken annabi a cikinta domin motsawa ta wajen tahiyya da kuma wato nuna ta zuwa ɗayan ta Allah idan an tsaye da hannun ko yatsan ba a kaɗawa.
بالإشارة للتوحيد. ثم زينت ببقية النور أصابع الباقية.
Sannan sai aka ƙawata sauran yatsun nasa guda huɗu da sauran hasken.
ووضع نور أبي بكر في الوسطى.
Sai aka saka hasken sai ku Siddiq wa yatsan tsakiya.
ونور عمر الفاروق في البنصر.
Hasken sai na Umar Faruki a wato binsaru bai bin da tsakiya.
ونور عثمان في الخنصر.
Hasken sai na Usman Zunnuraini a kinsar ɗaya zankuri.
ونور علي في الإبهام.
Hasken sai na Ali dan Abi Talib a cikin babban ɗan yatsa, Allah ya kare da gare su.
وذلك من سر خلافتهم على النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد
والحمد لله رب العالمين.
Da an ce yan kwamitin wannan maulidi, yan haɗakar zawoyi za su raba wa 'yan uwa abinci, suka ce a ɗan ba da 'yan mintuna sannan kafin a ci gaba a sai a hanzarta.
Nan za ka tsaya ko? Ranan kai ma.
Abba, Abba, ko ka tsaya da shi. Ko ka ji ba? Ka raba. Ka tsaye da shi ne.